Mita 99.3 zangon FM.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. If you ask me about love and what I know about it, my answer will be it's everything about Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free, the guardian of his true believers. So when the time gets hard.
Idris Abdallah Bako ne ke lale marhabin da sake saduwa da ku a cikin shirin Tanmiyatul Umma ko ci gaban al'umma. Shiri ne da ƙungiyar ICODES a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim take ɗaukar nauyin kawo muku domin ilmantar da al'ummarmu ga duk al'amuran addininmu da zamantakewarmu. Muna gayyato malamai, masana da ƙwararru akan al'amura daban-daban. Haka kuma muke karanta littattafai wanda yake za su taimaka wajen ci gaban addininmu. Kuna sauraron mu kai tsaye akan tashar Marhaba mita 99.3 zangon FM wanda ke lamba 4 Star Avenue a Kukumlimle. Haka kuma mazauna Kumashi suke sauraron mu a kai tsaye su ma akan tashar Alpha mita 104.9 zangon FM. A cikin gida muna tare da Malam Muhammad Khamis Khalil wanda yake sashen da'awa na ƙungiyar ICODES, kuma kamar yadda muka saba tare za mu tafiyar da shirin insha Allah. Malam Khamis, salamu alaikum.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a, shirinmu na yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya karatun littafinmu mai suna An Introduction to Islamic Law of Inheritance, wato gabatarwa zuwa ga shari'ar gado a musulunci, wanda Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta. Amma kafin nan, idan mun dawo, Sheikh zai amsa tambayoyinku na shirinmu na baya.
About Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free, the guardian of his true believers. So when the time gets hard, there's no way to turn.
To jama'a, Sheikh Mustapha Ibrahim marubucin littafin da muke karanta zai amsa tambayoyin da kuka yi a shirin na baya. Za mu fara da tambayar mu ta farko wacce ta fito wajen Muhammad John Kure Babawo daga Zangule. Ya ce mutum ne ya rasu ya bar yaran mata uku, wato 'ya'yan mata uku, kuma yana da ɗan uwa. Da aka zo rabon gado sai yaran suka ce wai shi wannan ɗan uwa, wato ɗan uwan baban nasu da yake shi mai arziki ne, ya fi babansu arziki, ɗan abin da mahaifinsu ya bari ba sa so a kwashe a basu, a ba shi wannan baban, wato kasonsa na gado. Domin haka su ba su gane ba, suna nema a yi musu bayani ya za a ba wannan baba nasu wanda yake yana da arziki shi ma za a ba shi gado. Shine Sheikh ya musu bayani kamar haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi lamarin Allah, lamarin gado, lamarin ilimin sha'an da Allah ya ajiye shi ba batun hankali ciki. Kai kira ni kamar ga abin da ka gani ya kamata. Allah kuma shi fi ka ilimi, shi fi ka sanin abin da ya kamata. Sai da Allah ya bashi nan, ko ya da kuɗi ko bai da kuɗi, haƙƙin shi ne. Shari'a ya ajiye wani ya da kaza, komin kuɗinka shi dai ka ce ka yafe ko karɓi ka ce abin ga, amma su yaran ba su da hanyar su ce kamar su hana, don ba nasu ba, kuɗin su ba ne. Shi mamaci ran da ya mutu, duk abin da ya tara zo nashi ba, kuma ya zo na magada ne. To magadan kuma bayan an cire abubuwan ba, an biya bashi, an biya duk abin da ya amsa da shi. Gado kuma Allah ya gwada kowa, sun kwada Allah ya gwada nan, to kai ba ka sake shi ne ka'ida ya sake shi, amma kai ba ka sake.
Safiya da su yi hankuri, abinda Allah ya bashi nan su bashi, haƙƙin shi ne, ba shi ba kan shi ba. In shi ya gano addu'a kuma abin gaban da shi wani Allah ya ba wani laifi ya ba su ce ba shi wani ba laifi, amma haƙƙin ne, dole a bashi haƙƙinsa.
Na'am, tambaya ta gaba wato daga Nuruddin daga kasuwa. Ya ce mutum ne ya rasu ya bar 'ya'ya mata guda shida da namiji ɗaya. Wai shin akwai wasu magada da za su samu gadonsu bayan waɗannan yara da ya bari, wato mata shida da namiji ɗaya? Baya ga su akwai wasu wanda za su yi gado? Idan da akwai su wane ne? Sai Sheikh ya amsa kamar haka.
Eh, bai gaya muna, ba mu sani ba. Wanda mutum ya bar uba ba mu sani ba, ya bar uwa ba mu sani ba, ya bar mata ba mu sani ba. Amma uwan ga duka babu su, ba uwa, ba uba, ba mata, to ba mai cin gado, ko za ci gado su duka za su ƙwace su mata shidan nan da ɗan nan. To inda ba yaro, inda ba ɗin cikin su ne, to shi ne za su sani. Amma tun da yaro a cikin su dukan duka ba kowa. Amma inda ya bar uba, to an ba uban sulusi, uwa kuma mata kuma a bata sumuni. Allahu alam.
An ba uba, an ba uwa idan da akwai. Amma idan babu, wannan ɗa ya yi sauran magada shamaki kenan, namijin nan. Sai tambaya na uku daga Alhaji Sa'idu Santana. Ya ce yana da ɗaki ɗaya ne tal, kuma matansa biyu, kuma yana da yara biyu da matan, wato yara biyu da kowace mace guda kenan, wato 'ya'yansa huɗu kenan, yana da mata biyu a nan, yana da biyu a nan, kuma wannan ɗakin guda ɗaya kaɗai yake da shi. Yaya zai raba wannan gado?
Ai shi gado ko tauro gare ka ana rabawa duk abin da ka mallaka mahama kalla au ƙasar, ba shi lalle a fafasa ɗaku da mala. Nan ga yanda ɗaki guda ne ga mutane wurin shida da kuma za a yi a raba. Imma na farko dai a yi mabin kima. Ɗakin ga inda sayar da shi, an sayar da shi sidi 1000 ko sidi 2000. To in aka dace shi cikin su masu gado a nemo ne sai cikin su. Idan duka suna so, suna da kuɗi, kuma kowa na so ya sai cikin su, ko kuwa ɗaya kuma suna so, sai a yi musu ƙuri'a don duk suna so, kuɗi suna da kuɗin. Wannan ƙuri'a ya dace kan shi, shi a sami shi ya biya kuɗin. In ya biya kuɗin nan, kuɗin nan shi za a raba musu. Ina da haji a ɗaki kuɗi bari ya za a raba su ai kaza a don ka ɗaki huɗu ka ba yara 10, ya za a yi? Dole a min ga kada kuma dole mu za su ɗaki komai kansa shi a raba shi. An yara bai da wani damuwa, ai ba bin kuɗi. In kuma su duka ba su da kuɗi, shi a sayar, wani waje ya sayar, wanda kusa ya sayar, din a raba musu tsakanin su. Inda shari'a nuna kenan. Allah ya sa mu gane.
Amin ya rabbi. Alkasim daga Kumashi shine mai tambaya ta gaba. Ya ce uba ne da ɗa suka yi hatsari kuma duka suka mutu, amma ba iya an gane wanda ya riga mutuwa ba. Sai wani malami ya hukunci cewa tun da yake yawanci ɗa ne yake gadon uba, domin haka sai a ɗauka cewa uban ya riga ɗan mutuwa, sai a baiwa magadan ɗan gado. Kuma ya hukunci akan hakan, aka kuma aka raba gado. Shin wannan hukunci nasa ya dace da shari'a?
A bai dace ba. Shi dan ga wato ya yi hankali, ya yi wato ɗaki ga uba na uba kwa ai ba ce uba na gado ya yaro, ya gado kuma na gado uba. Abin da ake son a sani ne, wanda ya riga mutuwa, wanda ya riga mutuwa shi za gada. Inda ya kuma ba san wanda ya riga mutuwa ba, duka su ba su gadon juna kenan. Ya ke da aka yi wannan ya riga mutuwa shi aka gada. Bai yiwa wanda ya mutu kuma ya gado, ba ya haka nan. Amma duka mutu, amma wani fara mutuwa ko da minti ɗaya ne, to wanda ya fara mutuwan nan shi za gaje shi. Sashen da yin nan bai da ya zuciya ne, ba daidai ba ne. In ba gane wanda fara mutuwa ba, shi a bar shi kuro, ba mai gane duna dole ba sani ba. Amma har an sani, to shi a gaje wanda ya riga mutuwa. Inda yake ba gane wanda ya fara mutuwa ba, kowa shi a gaje shi, mutane su gaje shi, wanda yake suna da rai su gaje shi. Amma tsakanin su ko cikin su inda akwai wanda yake ina cikin masu gado, to da ba san ya fara mutuwa ba, shi bai da gado. Allahu a'lam.
Tambaya ta gaba daga Jamaluddin Yalwa daga Adenta. Ya ce mutum ne yana da arziki, zakka ya kama shi kuma bai fitar ba har ya mutu. Shin sai an fidda zakka sannan a raba masa gado, sannan a raba gado ga magada? Sai Sheikh ya amsa.
Eh, ina tsammani mun yi bayanin shi cikin wani tambayar da aka yi. A nan gadi batun gado, batun fidda gado, a nan wasu malumma su yi saɓani a nan. Wani wai zakka ibada ne, ibada kuwa bai shi da niyya. Tunda ya mutu bai bayar ba, to ba cirewa.
Wasu ba su ce in dai ya wasilci zakka ya kama shi, ma'anar zakka ya kama shi bai samu yayi ba, ya wasu ko ya saba yi wani zurfi sa bai samu yayi ba, wannan an yi a cire mishi. Ya wasilci ne na mutu fi da zakka ya baya, amma har zakka amma wani tun da yake dai bai ce a yi ba kuma bai yi niyya ba, to ba shi jirgiyama ya abin ya ansa
Habiba daga Doduwa ita ce mai tambaya ta gaba, ta ce idan mahaifiya ta rasu ta bar yara ko kuma ta bar 'ya'ya, in za a raba gado ana raba na maza ya fi na mata ko dai shi ana raba shi daidai ne?
Shi ma haka ne, daidai ne. Idan uwa ku ta rasu ta bar mata da maza, mata da maza da arba, an raba shi yadda ake rabawa idan uba ya rasu, haka nan nawa ke kuma na uwa. Inda kudu ne ake samun bambanci ne, inda yake uwa guda ne kuma kuka zama kun fi ɗaya, wannan ku samun sulusi a raba tare.
Wato ana rabawa kamar yadda Sheikh ya ce, ana rabawa kamar yadda ake rabawa idan uba ya rasu. Wato namiji yana samun double abin da mace za ta samu. Habiba daga Doduwa, insha Allah a cikin karatunmu na yau za ki ji yanayi wanda yake yana zuwa namiji da mace su samu kaso ɗaya iri ɗaya. Wato abin da mace za ta samu namiji zai samu. Akwai yanayin da yake zuwa haka, amma ba irin wanda kika tambaya ba. Idan kun biyo mu a hankali da masu sauraro, kun ji wannan lokaci da yake za su samu kaso iri ɗaya insha Allah. Tambaya ta gaba daga Antabiba daga Shukura Nasarawa. Ta ce wani dattijo ne yana da ‘ya ɗaya, sai aka samu saɓani da mahaifiyar wannan yarinya suka rabu. Sai ‘yar tasa ta bi wato uwarta zuwa gidansu, ya zama na shi kaɗai yake zaune. To sai ya zama na akwai wata da ba ‘yarsa ba ce, ita ce ta riƙa kula da shi, tana yi masa hidima har ya rasu. Da aka zo rabon gado sai ta ce ita ma ta yi hidima da shi lokaci mai tsawo har ya rasu, domin haka ita ma tana da kaso a ciki. Sai ta ɗauki rabin gidan da ya bari ta baiwa ‘yarsa rabin. Ta ce shin hakan ya dace?
A'a, bai dace ba. Fas kuwa wanga bai dace ba. Wanga ta aiki da son zuciya, ta aiki da abin da bai kamata ba. Ba ta da komai cikin gado, shi abin da ya ba, in ya ba, ya wasu ya ba ta wani abu ne wato ya ba, amma in dai bai wasu ya ba ta ba, ba ta hanyar ta ba ciki. Abin ba daidai ba ne, ta sawa da shari'a. Allah wa'ala.
Kande Jamila daga Nima Fofuwa ta ce mutum ne rasu ya bar mata da 'ya'ya biyu, mace da namiji. Sai iyalan mijin suka karɓi 'ya'yan suka sallame ta, suka ce ta tafi ta yi aure, su za su duba yaran, kuma ita ba ta da gado a cikin dukiyarsa. Shin haka shari'a ya ce a yi?
Ba daidai ba ne, inda suka yi da ba daidai ba ne. Fas shi ma saba da shari'a ne. Ita matan dai tana da gadonta, tana da kashi ɗaya cikin takwas. In ta in su ne kuma kusa ne wannan za su raba. Ya'yanta kuma tun da ya'yanta da ya'ya tare maza da mata, to ba shi dai kuma ina da uwa ne a ba uwa su da si da uwa su da si ko ne kowanne ba a ba su si, amma ya'yan da uwan kurun da su yi gadon shi. Matan a bata kashi takwas ɗinta, sauran je ga yaran. Amma ce wai domin sun yi fara ko da in dai ba ko ba ta auren ne, in an rabuwa ne a wannan lokacin ya ita matan har ta kara ida ta fita idda, to shi ita ba ta da gado. Amma gado yaran dole a baya, kuma tana da gado ba fada ba komai, dole a bata gadon ta. Kuma ba daidai ba ne a ce an fita ta gidan, dole ne shi gado ba yana kan abin ga dacewan family ba, da sun dace ba za ta dole a bata haƙƙinta ne a bata. An tsara zan mata kai ƙara wurin manya ko wurin shari'a a hukunci a kai haƙƙinta, ko ba ta hanya kuma a fida ta gidan. Sun ta haƙƙin ta ga ƴanta ga ita kuma a ba su da ba. Abu ɗaya ne in su kuma suke da yaran ana son a kiyaye dukiyarsu, a duba wannan daban wannan daban, amma su ce ba ta kuma ba daidai ba ne. Allah a'lam.
Alhaji Bayawa daga Nsawan shine mai tambaya ta ƙarshe. Ya ce mutum ne yana da arziki kuma yana da 'ya'ya ko kuma a ɗaya, sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya riga shi rasuwa. Wato shi mutumin mai arzikin sai ɗaya daga cikin yaransa ko kuma 'ya'yansa ɗansa ya rasu ya bar baban, kuma wanda ya rasu yana da ɗa. Da ya rasu sai shi ɗan da ya riga shi rasuwa bai samu komai ba a gado, wato domin shi wannan babansa ya riga shi rasuwa. To shi wannan ɗan nasa haka za a bar shi ba a ba shi komai, ko dai za a ɗan ba shi wani abu, za a ɗan mai isani domin ubansa ba shi da gado a cikin gadon da aka bari.
Sai Sheikh ya amsa kamar haka.
Shi da su magana muka ce za da abin ga isma da kurba ko da su batun shi ai. Shi a nan abin da ya kamata uban yayi ne she ya yi ma yaron kyauta ko wasanci. Dan yaro tun da yake ubansa ya mutu kuma akwai uwayensa su mai shamaki. Wani yaro bai da gado. To abin da ya kamata in uban ya bai alheri kamin ya mutu, in bai yi ba kuma su sauran uwayen su mishi alheri. Ya kamata wannan alheri ne ana son shi ƙwarai, shari'a kuma ya tabbatar da shi, ya encourage kuma a yi shi. Shi ne ulul qurba ai. Balle kuma ai da ubansa ya gado, ba ka duk ubansa ba shi na ubansa la. To dai uban ya riga mutuwa, uban ya fita ciki bai da gado. To su ya uwayen ya kamata ubansu bai bashi wani abu ba don tausayi da kuma sani ya kamata su mishi wani abu su bashi. Haka Allah ya recommend, haka kuma malumma suka ce ai, amma shi kan bai da gado.
To jama'a, amsoshin tambayanku kenan daga bakin Sheikh Mustapha Ibrahim, mawallafin littafin da muke karantawa mai suna An Introduction to Islamic Law of Inheritance. Gabatarwa zuwa ga shari'ar gado a Musulunci. Allah ya saka da alheri kuma ya sa mun ji za mu yi aiki da shi. Idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin karatunmu.
He promised He will always be there to bless us with His love and His mercy. 'Cause as He promised, He will always be there. He's always watching us, guiding us, and He knows what's deep in our hearts. So when you lose your way, to Allah you should turn. 'Cause as He promised, He will always be there. He brings us out from the darkness into the light. Subhanallah, capable of everything. We should never feel afraid of anything.
To jama'a, barkanmu da dawowa. A shirinmu na baya mun tsaya tambaya ta 15 a cikin littafin, kuma a yau insha Allah za mu tashi daga tambaya ta 16 wacce ke cewa me ake nufi da ashabul furud? Sai amsar wannan tambaya ta ce idan aka ce ashabul furud ko ashabul fara'id, ana nufin magadan da suke da takamaimai na kaso da aka ambata a cikin Alkur'ani. Littafin ya ce mu sani cewa Ƙur'ani ya ambaci kaso shida ne kaɗai, kuma waɗanda za su amfana da wannan kaso shidan nan su 12 Ƙur'ani ya ambace su. Kaso shidan nan da Ƙur'ani ya ambata su ne kamar haka. Na ɗaya akwai rabi, wato nisf kenan. Na biyu akwai 1/4, rubu'i. Na uku akwai 1/8, tumuni. Na huɗu akwai 2/3, sulsan. Na biyar akwai 1/3, sulusi. Sai na shida akwai 1/6, sudusi. Waɗannan su ne kaso shida da Ƙur'ani ya ambata. Yanzu sai mu zo ga mutane 12 da suke amfana da waɗannan kaso shidan kamar yadda Ƙur'ani ya ce. Su 12 ne, maza huɗu, mata takwas. Mazan su ne ɗaya, na ɗaya mahaifi, wato uba kenan. Na biyu kaka namiji. Na uku ɗan uwa, wato wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. A ɗan uwa wanda yake suna uwa ɗaya uba daban. Sai na huɗu miji, wato mijin mata kenan idan matar ta rasu. Mata kuma sun haɗa da wato na ɗaya mata, na biyu ‘ya, wato ɗiya mace, na uku ‘yar uwa shaƙiƙiya. Idan mun ce shaƙiƙiya ana nufin wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Na huɗu ‘yar uwa da suke uba ɗaya kawai. Na biyar akwai ‘yar uwa da suke uwa ɗaya kawai. Na shida akwai ‘yar ɗan mamaci, wato ‘yar wanda ya rasu kenan wanda yake jika. Na bakwai akwai mahaifiya. Sai na takwas akwai kaka mace. Waɗannan da muka ambata su ne kaɗai Alƙur'ani ya ambace su kuma ya ba su kaso a cikin gado. Baya ga waɗannan babu wasu da Ƙur'ani ya ba shi takamaiman kaso na gado a Musulunci. Sai tambaya ta 17.
Tambaya ta ce ko za a yi mana ƙarin bayani akan kaso nawa za a baiwa kowa kamar yadda Ƙur'ani ya ce, wato waɗannan da muka ambata kenan a baya. Sai amsar wannan tambaya ta ce gaskiya ne, yana buƙatar a yi bayani kafin a fahimci yadda Ƙur'ani ya kasa magada kamar yadda muka ambata baya. Waɗanda suke da rabi, wato nisf, a kasonsu su biyar ne. Na ɗaya akwai miji, na biyu akwai 'ya, wato ɗiya mace, na uku akwai 'yar ɗa, wato jika kenan, na huɗu akwai 'yar uwa shaƙiƙiya, wato 'yar uwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, na biyar akwai 'yar uwa da suke uba ɗaya kawai. Alƙur'ani na cewa:
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Ya ce kuma kuna da rabin abin da matanku suka bari, amma fa idan ba su da ɗa. Suratun Nisa aya ta 12. Kamar yadda wannan ayar ta ce, mijin matar da ta rasu yana da rabin dukiyar da ta bari idan ba ta bar yara ba ko 'ya'ya ba. 'Ya'ya a nan na nufi yara da ita matar ta haifa ko wadda yake ta haihu ba tare da shi ba ne. Wato idan tana da 'ya'ya da ta haifa da tsohon mijinta, to ba zai samu rabi ba. Kasonsa zai ragu zuwa kashi 1 bisa 4, rubu'i kenan. Kamar yadda Ƙur'ani ya ce a cikin ayar da muka karanta, cikin wannan ayar Alƙur'ani na cewa:
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن.
Amma idan kuna da ɗa, to kuna da 1 bisa 4. Har ila yau cikin Suratul Nisa kenan. Tambayoyi eh?
Suna da ko.
Na'am, eh. Idan suna da ɗa, na'am, to suna da 1 bisa 4 kenan. Tambayoyi na gaba za su ci gaba da sauran bayanin waɗannan amsoshin insha Allah. Sai tambaya ta 18. Tambaya ta ce a wani yanayi ne ‘yar uwa shaƙiƙiya take samun rabin gado da ɗan uwanta shaƙiƙi ya bari? Amsar wannan tambaya kamar yadda littafin ya ce, Alƙur'ani na cewa:
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
Ya ce idan mutum ya rasu ba shi da ɗa sai ‘yar uwa, tana da rabi. Wannan ayar na nuni da cewa ‘yar uwa shaƙiƙiya, wato ‘yar uwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, na da rabin dukiyar da ɗan uwanta shaƙiƙi ya bari idan ba shi da ‘ya'ya. Mu sani cewa tana samun ƙasar rabin dukiyar ne a bisa wasu sharuɗoɗi. Waɗannan sharuɗoɗin su ne: na ɗaya, ya zamana babu wani ɗan uwa da ke da gadon mamacin a raye. Domin idan wani ɗan uwa shaƙiƙi, wato wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, yana raye, to za a raba wa su biyu wato dukiyar ne. Wato za a raba dukiyar uku, shi wannan ɗan uwa a bashi kashi biyu, ita kuma ta ɗauki kashi ɗaya. Sai na biyu, sai dai idan babu wata 'yar uwa a raye. Sharaɗi na uku, sai idan babu 'ya'ya ko jikoki ko wani dangin wani ɗan uwanta shaƙiƙi da ya rasu a raye. Sai na huɗu, sai ya zamana cewa ita kaɗai ce, babu wata 'yar uwa shaƙiƙiya, wato da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko danginta a raye. Idan akwai 'yar uwa shaƙiƙiya a raye, to za a ba su kashi 2 bisa 3 na dukiyar, wato sulsan kenan su raba. Sai tambaya ta 19. Tambaya ta ce su wane ne suke samun kason kashi 1 bisa 4? Amsar wannan tambaya ta ce Alƙur'ani ya nuna cewa mata da miji suna gadon juna. Idan miji ya rasu ya bar mata babu 'ya'ya, to tana da kason kashi 1 bisa 4, wato rubu'i kenan na dukiyar da ya bari. Shi kuma mijin yana da rabin dukiyarta idan babu 'ya'ya, amma idan da akwai 'ya'ya sai kasonsa ya ragu zuwa kashi 1 bisa 4, wato rubu'i. Sai tambaya ta 20. Tambaya ta ce wane ne ko su wane ne suke da kashi 1 bisa 8 na dukiya? Sai amsar wannan tambaya ta ce Alƙur'ani ya amsa wannan tambayar ƙarara inda yake cewa:
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم.
Ya ce amma idan kuna da ɗa ko kuma idan suna da ɗa, to suna da 1 bisa 8 daga abin da kuka bari.
Suratul Nisa aya ta 12. Wannan ayar na magana ne akan matar da mijinta ya rasu. Idan mamacin ba shi da ɗa, tana da kashi 1 bisa 4, rubi'i kenan. Amma idan akwai ɗa, to kasonta zai ragu zuwa kashi 1 bisa 8, tumini kenan. Sai tambaya ta 21. Su wane ne suke da kashi 2 bisa 3, kuma wani yanayi ne yake sa su samu wannan kaso? Sai amsar wannan tambaya ta ce mutane iri huɗu ne suke samun kashi 2 bisa 3, wato sulsan kenan, kuma dukkansu mata ne. Na ɗaya, ‘ya'ya mata biyu idan babu kowa, su kaɗai ne ‘ya'yan mamaci, to za su samu sulsan kamar yadda Alƙur'ani ya ce:
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Ce idan kuma 'ya'ya suka kasance duka mata ne guda biyu ko fiye da biyu, to suna da 2 bisa 3 na abin da mamaci ya bari. Suratun Nisa aya ta 11. Mata biyu ko fiye da haka suna da kashi 2 bisa 3 na gadon mahaifinsu idan babu ɗa namiji a cikinsu. Idan da akwai namiji a cikinsu, to kason gadonsu zai ragu, domin rabonsa ya linka na kowace biyu. Domin haka za a kasa huɗu idan mata uku ne, sai namijin a bashi kashi biyu, su kuma matan a basu kashi ɗaya ɗaya. Sai na biyu, daga cikin waɗanda suke samun sultan su ne wato ‘ya'yan ɗa namiji, wato jikoki biyu kenan mata. Su ma suna da kashi 2 bisa 3 sulsan a cikin yanayi iri biyu. A yanayi na farko, idan mamacin ba shi da ɗa ko ‘ya'ya maza da suke a raye, ko kuma mata biyu ko fiye da suke a raye. Idan mamacin yana da ‘ya'yan mata biyu a raye, ma'ana idan mamacin yana da ɗa namiji a raye ko yana da ‘ya'yan mata biyu a raye, to sun yi wa waɗannan jikokin shamaki kenan, su ba su da gado. Idan kuma mamacin ‘ya mace guda ɗaya ya bari, to su jikoki matan za su samu kason kashi 1 bisa 6 kenan. Yanayi na biyu shine sai dai idan jikokin, wato 'ya'yan ɗan mamacin, wato mata biyu jikoki kenan, ya zamana babu namiji a cikinsu, wato babu jika namiji a cikinsu. Idan da akwai jika namiji, shi ma zai shiga cikin magada tare da su kenan, domin haka kason da aka ba su shi zai samu linkin abin da aka ba su kenan. Sai na uku, mutane na uku da suke samun sulsan su ne 'yan ɗan uwan mamaci shaƙiƙai mata. Su ma suna samun wannan kason ne idan babu yanayi huɗu. Na farko, idan mamacin bai bar ɗa ba ko ɗan ɗa, jika kenan. Idan ɗaya daga cikin waɗannan na raye, to sun yi wa shaƙiƙan nan mata, wato wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shamaki kenan. Amma idan ‘ya ɗaya ko fiye bari, to ‘yan uwansa mata shaƙiƙai za su samu kason asibci kenan. Na biyu, sai ya zama na babu ɗan uwa shaƙiƙi namiji a raye. Idan da akwai kuwa, to tare za a raba musu wannan kaso. Kuma da yake namiji ne, zai samu linkin abin da za su samu a matsayinsu na mata. Na uku, sai mahaifinsu baya raye. Idan ko mahaifinsu yana raye, zai musu shamaki baki ɗaya ga samun gado, domin dalilinsa ne ya sa suka kai wannan matsayi na shaƙiƙin mamaci. Sabili da haka, tun da yana nan a raye, su ba su samun komai kenan. Sai na huɗu, daga cikin su masu samun sulsan su ne 'yan uwa biyu mata da suke uba ɗaya da mamaci. Yanayin da ke hana su samun kashi 2 bisa 3 daidai yake da 'yan uwa mata shaƙiƙai da muka ambata a baya. Idan akwai ɗan uwa shaƙiƙi da yake a raye ko 'yan uwa mata biyu shaƙiƙai, to suna yi wa 'yan uwa mata da suke uba ɗaya shamaki, wato ba su cin gadonsu kenan. Idan kuma 'yar uwa shaƙiƙiya ɗaya ce a raye, to 'yan uwa biyu mata da suke uba ɗaya za su samu kashi 1 bisa 6 na gadon ɗan uwansu. Sai tambaya ta 22. Tambaya ta ce su wane ne suke samun kashi 1 bisa 3?
Sai amsar wannan tambaya ta ce waɗanda suke samun kason kashi 1 bisa 3, wato sulusi kenan, su uku ne. Akwai na ɗaya mahaifiya, wato uwa, tana samun kashi 1 bisa 3 na dukiyar ɗan da ta ɗanta cikin yanayi biyu, wato tana samun sulusi na dukiyar ɗanta cikin yanayi biyu. Yanayi na farko, idan ɗan nata bai bar ɗa ko ɗaya ba. Yanayi na biyu, idan bai bar 'yan uwa shaƙiƙai ba. Idan ya bar ɗa ko 'yan uwa shaƙiƙai, to kason mahaifiyarsa zai ragu zuwa kashi 1 bisa 6. Alƙur'ani na cewa:
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس.
Ya ce idan kuma bai kasance yana da ɗa ba kuma mahaifansa suka gaje shi, to mahaifiyarsa tana da 1 bisa 3. Sannan idan ya kasance yana da 'yan uwa biyu ko fiye da haka, to a nan tana da 1 bisa 6. Suratun Nisa aya ta 11. Littafin ya ce ɗan uwa da 'yar uwa da suke uwa ɗaya da mamaci suna samun kashi 1 bisa 3 na gadon mamacin idan ɗa ko mahaifi ko kaka namiji bai musu shamaki ba. Idan kuma ɗan uwa da suke uwa ɗaya ne kaɗai, wato namiji kaɗai ko kuma mace kaɗai ne ba su biyu ba, to mai shi na da kashi 1 bisa 6. Amma idan sun fi haka ko su nawa ne, za su raba kashi 1 bisa 3 a tsakaninsu. A wannan karon babu mace babu namiji, dukkansu kaso ɗaya ne, na wani ba zai fi na wani ba. Kamar yadda muka yi bayani, kaga sharaɗin ya zo kenan, wato na wani ba zai fi na wani ba, wanda hakan ya saba da sharaɗin namiji yana samun linkin abin da mace ke samu, linkin abin da mace ke samu na gado. Wannan sharaɗin bai yin aiki a nan, domin Alkur'ani na cewa:
فهم شركاء في الثلث.
Suna raba kashi 1 bisa 3 daidai a tsakaninsu. Littafi ya ce har ila yau mun san masu saurare za su yi mamakin yadda muka fassara ikhwa a nan da ɗan uwa da ‘yar uwa da suke uwa ɗaya, ba ‘yan uwa shaƙiƙai ko waɗanda suke uba ɗaya ba, domin Alƙur'ani bai bambance hakan ba a cikin ayar da muka karanta a baya. Lallai haka ne, malamai sun haɗu babu saɓani a kan cewa Allah Subhanahu wata'ala ya riga ya yi bayanin ɗan uwa shaƙiƙi, wato ɗan uwa da yake uwa ɗaya uba ɗaya da mamaci, a cikin Suratun Nisa aya ta 176, wacce ke nuni da cewa shi ɗan uwa shaƙiƙi yana gadar duk dukiyar 'yar uwa da ta rasu idan ba ta da ɗa. Domin haka wannan ayar da muka karanto a baya na magana ne akan ɗan uwa da 'yar uwa da suke uwa ɗaya. Sai tambaya ta 23. Tambayar ta ce su wane ne suke samun kashi 1 bisa 6, kuma cikin wani yanayi ne suke samun wannan kason? Sai amsar wannan tambaya ta ce mutane bakwai ne suke samun kashi 1 bisa 6, wato sudisi. Waɗannan su ne: na ɗaya akwai mahaifi, na biyu akwai kaka namiji, na uku akwai mahaifiya, na huɗu akwai kaka mace, na biyar akwai 'yar ɗa, wato jika, wato ɗiyan ɗa namiji kenan ake magana a nan. Sai na shida akwai 'yar uwa da suke uba ɗaya, na bakwai akwai ɗan uwa ko 'yar uwa da suke uwa ɗaya. Sai littafin ya ce ga bayaninsu. Na ɗaya mahaifi. Littafi ya ce kason mahaifi yana zama kashi 1 bisa 6 ko sudusi ne idan ɗan nasa da ya rasu ya bar ɗa namiji ko 'ya'ya. Idan ɗan nasa bai bar 'ya'ya ba, to mahaifin zai yi asibci ne, wato zai gaji abin da ya rage na dukiyar ɗan bayan an baiwa duk magadan da Alkur'ani ya ambace su, wato ashabul furud kenan da muka yi bayani a baya. Idan kuma babu magajin da Ƙur'ani ya ambata a raye cikin magadan nasa, to duk dukiyar ta zama ta mahaifin kenan gaba ɗaya. Sai tambaya ta biyu, ko kuma sai na biyu daga cikin wannan, wato kaka namiji ko mahaifin kaka idan kakan baya raye.
Wannan yana samun kashi 1 bisa 6, wato sudusin jikansu, idan jikan nasu yana da ɗa ko 'ya'ya. Sannan kuma ya zama na mahaifin mamacin baya raye. Idan mahaifin mamacin yana raye, to ya yi wa kakan shamaki kenan, wato kakan ba shi da gado domin mahaifin yaron yana nan da rai, kuma sanadiyar ɗan nasa ne ya kusanci wannan jika nasa. Idan kuma mamacin ba shi da 'ya'ya kuma mahaifinsa ya rasu, sai kakan ya maye wa mahaifin mamacin ya samu asibci, a ba shi abin da ya rage na dukiyar baki ɗaya, bayan an baiwa sauran magada na Alkur'ani wato kasonsu. Sai na uku, mahaifiya. Ita ma tana cikin waɗanda suke samun sudusi idan mamacin bai bar ɗa ko 'yan uwa biyu ko fiye da haka ba. Idan duk waɗannan ba su raye, to mahaifiya tana da kason kashi 1 bisa 6 a gadon ɗanta. Sai na huɗu, kaka mace, wato mahaifiyar uwar mamaci, tana samun sudusi idan babu wani namiji da ya ratsa tsakaninsu. Idan kuwa mahaifiyar mamacin ko wata kaka da ta fita kusa da mamacin na raye, to ta yi wa wannan kakar shamaki kenan. Sai na biyar, 'yar ɗa, wato ɗiyan ɗa namiji. Ita ma tana samun sudusi ko kashi 1 bisa 6 na gadon. Idan mamacin ya bar 'ya ɗaya kawai, to tana da rabin dukiyar da ya bari. Ita kuma 'yar ɗan mamacin ta gaji kashi 1 bisa 6. Sai na shida, 'yar uwa, 'yar shida daga cikin 'yar uwa da suke uba ɗaya da mamaci. Ita ma tana da sudusi daga cikin gadon ɗan uwanta idan mamacin yana da 'yar uwa ɗaya kawai a raye. Idan 'yan uwansa ta wajen uba sun fi ɗaya, to za su raba sudusin nan a da junansu. Sai na bakwai, wato ɗan uwa ko 'yar uwa da suke uwa ɗaya. Su ma waɗannan suna samun sudusi cikin gadon ɗan uwansu idan mamacin bai bar ɗa ba ko mahaifi ko sauran magadansa da suke samun asibci, kamar ɗan uwa shaƙiƙi da sauransu. Amma idan ɗan uwa ko 'yar uwa shaƙiƙai sun fi ɗaya, to kasansu shine kashi 1 bisa 3, wanda yake za su raba daidai a junansu. A nan ma namiji da mace za su raba daidai ne, kason namiji bai fi na mace ba. Sai tambaya ta 24. Tambayar ta ce, Malam, ina so a yi min bayani idan kaka namiji da ɗan ɗan uwa ko ‘yar uwa shaƙiƙiya ne kaɗai magadan mamaci, wato su kaɗai ne babu wani, wa za a baiwa fifiko a tsakaninsu? Sai amsar wannan tambaya ta ce, kamar yadda yake a cikin littafin, wannan tambayar tana da ban sha'awa da kuma sarƙaƙiya. Ya ce da farko mu sani cewa babu inda aka yi nuni a Ƙur'ani ko a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi bayani a kan gadon kaka namiji tare da ɗan uwa ko ‘yar uwa shaƙiƙiya ko wanda suke uba ɗaya. Daɗin abin shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi bayanai da dama akan matsalar. Ko da yake an samu bambancin ra'ayi a tsakaninsu da sauran malamai kuma. Wasu sahabbai na da ra'ayin cewa tun da yake Ƙur'ani da hadisi sun yi shiru akan wannan matsalar, lalle ya kamata a yi hankali wajen yin ijtihadi a kai, wanda yake za a iya a dace ya yi daidai kuma za a iya yin kuskure. Sai littafin ya ce yanzu bari mu ga ra'ayin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran wasu malamai akan wannan batu. Ya ce gungu na farko na da ra'ayin cewa ɗan uwa ko ‘yar uwa shaƙiƙai ko waɗanda suke uba ɗaya ba su gado tare da kaka namiji ta kowace hanya, domin kaka namiji a koda yaushe yana tsayawa ne a matsayin mahaifi idan baya raye. Suka ce kamar yadda shari'ar gado ta nuna, idan aka zo ga gadon ɗa namiji ana baiwa ɓangaren uba da kaka ta ɓangarensa da sauran dangin da suke wannan layin fifiko. Idan ɗan uwa ne kuma ana baiwa ɓangaren kawu ko kuma rafani kenan fifiko. Domin haka, misali, idan ɗan uwa da mahaifi su ne magada da suke raye, Mahaifin yana yi wa ɗan uwa shamaki. Ma'ana, saboda mahaifi, ɗan uwa ba zai samu gado ba, tunda yake kakan yana matsayin mahaifi ne, to shi ma ya yi wa ɗan uwa shamaki kenan idan aka zo ga gado tsakanin kaka da 'yan uwan mamaci. Ya ce wannan shine ra'ayin Sayyidina Abubakar, Ibn Abbas, Ibn Umar da wasu sahabban. Daga cikin malamai da ke da wannan ra'ayin akwai Imam Abu Hanifa. Sai gungu na biyu. Wannan gungu na da ra'ayin cewa ɗan uwa ko 'yar uwa shaƙiƙai ko 'yan uwa da suke uba ɗaya za su iya gadon ɗan uwansu tare da kaka namiji. Sun ba da hujjar cewa ɗan uwa ko 'yar uwa shaƙiƙai, wato ɗan uwa da suke uba ɗaya da kakan, suna matsayi ɗaya ne a wajen mamacin. Wato kaka namiji bai iya yi musu shamaki kamar yadda mahaifi zai yi, domin abin da ya haɗa su guda ɗaya ne. To jama'a, gashi mun koro, muna da ɗan lokaci, za mu ɗan ba da lokaci da ɗan dama domin a amsa tambayoyi. Ina jin za mu dakata a nan a karatunmu, sai ku kasance da mu shirinmu na gaban. Sha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan littafi wanda yake Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta mai suna An Introduction to Islamic Law of Inheritance, wato gabatarwa zuwa ga shari'ar gado a Musulunci. Za mu dakata a nan, za mu zo mu buɗe layin waya domin ku aiko da tambayoyinku. Amma kafin mu buɗe layin, muna sanar da ku cewa a yanzu wannan shiri na Tanmiyatul Umma, wato ci gaban al'umma, mun hau kan dandalin wato YouTube a yanar gizo. Domin haka duk shiri idan ya kubce muku, wanda yake bai samu wannan shiri ba, sha Allahu kashe gari bayan wannan shiri idan ya leƙa YouTube ya samu ya ji duk abin da aka yi. Haka kuma shirye-shiryenmu na baya tun daga farko muna nan muna zuba su kaɗan-kaɗan. Insha Allahu za mu zo mu zuba gaba ɗaya, wanda yake duk shiri da yake mai shi ya rasa tun daga farko, kimanin shekaru 4 kenan, idan ya hau kan wannan dandali ya samu gaba ɗaya ya ji akan yanar gizo, wato YouTube. Yanda mutum zai yi shine kawai idan ya shiga YouTube, wato ya rubuta Tanmiyatul Umma ko kuma ya rubuta ci gaban al'umma, insha Allah ya ga alamar cewa ga wannan shiri. Ya so sai ya zaɓi wanda yake so, don kowanne akwai suna, mun ba shi suna, mun ɗan takaitaccen bayani a kai. Sannan kuma idan kai wannan ka duba ka ga wanda kake so, sai ka buga. Sannan kuma akwai date, wato kwanan ran da aka yi wannan program yana nan a kai. Domin haka ku leƙa kan YouTube, in ya so duk wanda ya hau kuma ya iya yi subscribing. Idan duk lokacin da muka ɗora sabon program, insha Allah ya samu labari, ya je kuma ya ji abin da ke kai. Sanarwar kenan. Domin haka za mu buɗe layin waya ga masu sauraronmu da ke Kumashi da nan Accra domin ku aiko da tambayoyinku, in ya so mu miƙa ga Sheikh. Insha Allah a shirinmu na gaba za ku ji amsa. Jama'a, muna sanarwa cewa duk wanda ya bugo, don Allah ya yi ƙoƙari kafin ya bugo ya tsara tambayarsa. Harkar gado yana da wuya, idan bayani bai cika ba za ka samu ba za ka samu bayani yadda ya kamata ba. Domin haka idan mutum zai tambaya, ya yi ƙoƙari ya tsara tambayar a taƙaice kuma yadda yake za mu samu jama'a da yawa. Lambobin da za a kira su ne 03022 64269. Wannan lamba ita ce lambar 'yar Accra, 0302264269. 'Yan Accra za su kira wannan lambar, sai kuma 'yan Kumashi za su kira 0302230442. 'Yan Kumashi za su kira 0302230442. Kowa ya ƙoƙari ya tsaya kan layinsa domin a samu daidaito wurin kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Na'am, wake magana? Barka ka dai.
An Tabiba ne daga Shukura Nasarawa.
Na'am, an Tabiba.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbi.
Inda malam yake, Allah ya ɗaukaka shi.
Amin.
Anti Habiba, ki ɗan gyara tsayuwarki, layinki na ɗaukewa.
To, yanzu ya yi ko?
Eh, yanzu ya yi, bismillah.
Tambaya na ne, wata da yar tijo ne ta zo ta aure ɗan dattijo. She suna nan da ta zo ta ce wai ta zo cin gado ne, gaskiya tana nan kamar wajen shekara 3. She Allah ya sa dattijon ciwo ya kama shi. Ke kayan da ya ajiye duka ta ciccire masu son ta ba jikokinta suka wuce da shi. Bayan rasuwan shi, da ya rasu aka ce to yanzu ya ce ta kawo yara kaman 10. Ya ce ta koma da yaran nan da suka fito. In dai ta koma kuma ya yi wasu kamar in ta koma da yaran a ba ta ɗaki ta zauna, in kuma ta ce ba ta so a sallame ta. Da ya rasu shi aka ce to da a sallame ta, ta ce ta je aka sallame ta. Ta tashi yau, ta tashi gobe ba ta zuwa, har ya zo ya kai matuka yanzu dai ido ya yi ja. Da da ta tashi kuma she ba ta gaya ma kowa ba, dare da daddare kowa ya kwana. Ta kwashe kayan mamacin kaf, ɗakin duka ta share ta tafi da shi. Haka kuma na da kyau, kuma haka aka ce ana rabon gado.
To.
Aka tashi da safe ba komai cikin ɗaki, ta kwashe komai da komai ta wuce da shi.
To, kin ji bayani. Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana?
Ya hankuri, ni ce Badawiya na Santa Maria, diya Alhaji Mazu Fadama.
Na'am, Badawiya, bismillah.
Ina gaishe ka, sannu da ƙoƙari, ina gaida shehu kuma. Allah Ubangiji ya kara mishi lada.
Amin ya rabbi. Amin.
Mata ne ta zo ta auri miji. Matan shi uku, ita zo ta kara na fudu. To yanzu ya zama babu. An raba gado a gama da ita?
Suna tare ya rasu.
Eh, suna tare ya rasu, amma ba ta haifu da shi ba.
To.
To, she danginta suka ce mata kaman in yana da dakuna ta kama cikin wani daki guda ta zauna by force. In dai aka zo aka raba aka ce ba bata ma, ta ce wai mijin nan kamin ya mutun nan ya bata wannan. Wannan hakan gan nan ya dace kenan? Na gode, salamu alaikum.
Ta ce ya bata kyauta ne.
Eh, wai she ta ce haka nan, shi ko ba haka nan ba ne.
To, shikenan.
Na gode.
Ba godiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Ya hankuri, wannan shine Muhammadu Muftahu Jankure Babawo daga Zangole. Allah saka maka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Malam kuma Allah saka mai da alkhairi.
Amin, amin.
To, wanga tambaya dai, mutum ne ke da diya waje, kuma an ce wa irin wannan yaya ba su gado a gida. To ita da in Allah ya mata arziki yau ita ta rasu, kuma ita nan bata haifi yara ba, to ita arzikinta nan ya za a yi da shi? Kuma baya ga haka nan kuma ita nan kuma tana da yayanni da kanni, amma ita sun nan da aure aka haife su, amma ita ba da aure aka haife ta ba. To ita nan ba raba musu gado ba, amma ita Allah ya mata arziki. Ka fahimce ni ko?
Na'am. To shi yasa suwa za su gaje ta?
Yawwa, suwa za su gaje ta?
Na'am. Shikenan, insha Allah ka ji bayani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Muhammadu ke magana daga Kumashi a Kuro.
An gaishe ka Alhaji Muhammadu, bismillah.
Allah saka da malam.
Amin ya rabbi.
Tambaya na ne, sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin su wa aka fara rabon mai rabon gadon shi? Bayan ya bar duniya sai an raba gado an ba shi ƴaƴan shi da matan shi, nake tambayan malam.
Oi, Malam Muhammadu, wanga babban aiki zaka sa yi.
Eh, malam, a cika mana, ya haƙuri saboda
To, na mika ga Sheikh insha Allah.
Kuma za a iya ta da ikon Allah.
Na mika mai insha Allah.
To, mun gode.
Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana kuma daga ina?
Shehun Malami Abdullahi Ako.
Almajiri.
Ka ne na Rojiri zangon Sawan.
To, almajiri, almajiri kenan, bismillah.
Ya wa kenan.
To, Alhaji baya, bismillah.
To, ya dan wannan Malam Hamisu na sai na cikin gida tare da kai.
Na'am, yana sauraron ka, yana jin Amin ya rabbi.
Allah kiyaye shi tare da shi Sheikh Mustapha Ibrahim da sauran ma'aikata baki ɗaya.
Mustapha Ibrahim. Na'am.
Hasatan Dr. Bishop, Allah kiyaye ku baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
To, tambaya na a gurguje shine, mutum ne ya bar wani kasa, misali in Najeriya ne, in Burkina, ya zo Ghana nan hustling. Ya zo shi dai tal. To, amma da ya zo cikin halin zamantakewa, sai ka shaku da shi, ba gama dangin uwa ba ko na uba. To, kana mai hidima, to Allah mai yabanya arziki. To, ya gidaje da sauransu. To, kai kaɗai ya rika kamar wani ɗa ya ɗauke ka. To, a waye gari ya rasu.
Ka san komin shi, to kana cikin wannan arziki dama kai aka san, wasu ma na duban ma mahaifinka ne. To watan wata rana can bayan ka girma ma ka mallaki hankalinka, ana jin daɗin gado, sai wani ya zo da ya trace, so an ce baban shi ya zo wuri kaza kaza, sai zo kawai kai sai wai shi ne dan wani. To dan wani na ko shi bai da wani evidence. To an doki imani a sai akan dan shi ne, in kuma haka ne dan shi ne, gadon shi da aka mayar mai da duka ne, ko ya za a yi da shi?
To.
Kada shi ya za a yi tsakaninku? Allah sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ana yi sallah. Allah sa amfani ina ga da Muhammad Hamis.
To, ina jin ka insha Allah. Na'am.
Alheri. Ni na wata tambaya shine
Kaɗan daga murya kaɗan, Wal Nuruddin.
Salamu alaikum.
Ya, muna jin ka. Bismillah.
Ina fata kana jin. Nace ba. Mutum ne fito kasan Cote d'Ivoire misali. Sai zai zaman arziki na ganga. Sai ya aure. Sai shi da matan shi suka samu diya namiji guda. Sai shi da zaman shi nan ganga ba san dangin shi ba. Yana cikin tanadi kamar ina cikin tanadi kamar ya kai matan shi kai je gwada mata mutanen shi.
Gida, eh.
Sai cikin Allah ya kai Allah ya cika. Bai samu ya kai matan shi ya gwada ya an gan dangin shi ba. Shi wannan mutum nan ya za a yi da rabon gado?
Gadon shi, to shikenan.
Ina ba da kasance ne.
Eh.
Na gode, kuna da ku duka.
To, insha Allah ka ji amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana?
Alhaji, sunana Alhaji Saidu Santana.
Na'am. Alhaji Saidu Santana.
Ni tambaya na ne wallahi similar ne ga wanda ya sauka yanzu ga. Tambayan da nake niyan tambaya shine kamar ni shi ne ya tambaya.
To.
Ni na ne ba ko ne ya zo gari. Yana nan sai amma mutum guda ya sani, wannan mutum kuma su san juna ne, ba wai ya san families ba. Kamar mun san juna ne amma ban san families ba. Don shi in ya rasu, shi wannan mutum na iya sayawa yi wani cin gado sa ko dai yaya za a yi. Amma garin ba wanda ya san shi illa wanda ya sani na mijin kuma ya san shi ne haka kawai, amma bai san family.
Shi kadai, ba 'ya'ya, ba mata, ba komai.
Ba yaya, ba komai, shi dai yana garin ne yana nesa kuma bai san wani ba illa wannan mutumin da ya sani ne kawai.
Na'am.
To, ciki kuma sai Allah ya masa rasuwa. To ba wanda aka sani, wannan mutum kawai ne zai gwada kama na san shi, amma sanin da muka yi da juna bisa bisa ne haka kawai, shi wannan gado sai ya za a yi.
Ba san iyalin ba. Na'am. To shikenan.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana kuma daga ina?
Allah ya ka Shehu Idris Abdullah Bako.
An gaishe ka.
Na Wannan shine naka Garba Mai Fonis daga Sabon Zango.
Na'am, Garba Mai Fonis, daga kai ina tsammanin tambaya na gaba ya kamata ya fito kuma shi.
Malam Hamis.
Bismillah, yi tambaya ka.
A wan 442 kenan.
A ba da kai na ce, daga kai dai tambaya na gaba.
To don na ce 442 'yan Accra kenan.
Bismillah. A ba batun ka nike ba, batu general nike yi.
To, shi kenan.
Bismillah, yi tambaya. Eh.
To tambaya na ne shine wani ne ke tare da mijin shi. To shi zamana suna da yara. Shi mijin ya rasu. Shi zamana familin mijin shi suka biyo nan mata suka ce mata ta bar ɗakin da take ta je ta yi aure. Amma su za su ci wannan gado. Wai ta je ta yi aure. Ita ma ba ta tashi yin aure ba. Suka dai kore ta, ita ma ta kifta har dai suka je ci magana suka je kotu. To har yanzu ana nan ana zuwa kotu. To shi tana so wai amma tambaya shi wannan ɗakin da take cikin nan ɗakin ta ne ko kuma a suna iyayen a wannan mijin ne?
Ita kadai ce? Kash, wannan layi ya katse, akwai bayani da ya kamata ya yi wanda yake bai ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina?
Ganda ne malam.
Sannu ka dai.
Ni na Habiba Dodowa.
Habiba Dodo, bismillah.
To, ka tambaya na ne. Yau kamar ɗa ne ya rasu. Yana da diya, shi man shi na nan a raye. Yanzu gadon shi nan an raba wani a ba ɗiya, uwa ko da ƴan uwa, ko uwa kawai ke da gadon da ɗiyan shi? Shine nake son tambaya.
Yaran duka mata ne ko da mata da maza?
Mata da biyu, namiji guda.
To, insha Allah kin ji amsa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na wunin ku.
Lafiya lau.
Sunana Zainab daga kasuwa.
Zainab, bismillah.
Wani tambaya nake son yi.
Na'am.
Ina da yaro ne, she ya rasu kuma yana da kasa. She baban ya ce wai kasan in sayar in kawo mai kudi. Ni da baban ba mu nan tare.
Oh,
shi ne nake son tambaya. In sayar da kasan in ba shi kudin shi ko dai ya za yi? Kuma wuri na yaron yake.
Yaron bai da mata? Yana da mata?
A'a, ba yi da mata, bai yi aure ba.
Bai aure ba.
Eh.
To shikenan. Kin ji bayani insha Allah. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanka da warhaka.
Barkanki dai.
Ni ne Kande Jamila, Nima 441.
Na'am, Kande Jamila, bismillah.
Muna gaida yan Kumashi kuma.
To, kun dai hana su kira.
Ah, ni dai na dai jarraba.
To, bismillah, bismillah, yi tambayan ki.
Tambayan da zan yi ne. Mutum ne shi, kaman yanzu hakan ga mu babanmu ya rasu.
Na'am.
She gadon da aka bar muna. She umma na ta zo ta yi aure, she aure da ta yi auren nan, she mijin nan ya zo ya join mu cikin gidan. She Allah ya sa kwana biyu she umma na kuma ta rasu. Shi sa wannan mutumin nan, mu gadon mu nan an doki a raba mishi ko dai namu ne mu, don abin namu ne.
Ke da ummanki da wa?
Kamar dai mu dai ni da kannina. Ka gane? Gadon mu ne, mu gadon mu ne, umman mu ke ciki.
Na gane.
She baban da ya zo ya aure umman mu. She Allah ya mamman mu rasuwa. Yanzu gadon nan ya za a yi da shi? Shi nake son gane.
Wannan Gadon menene?
Salamu alaikum.
Gida kika ce ko?
Daki ma ne, ba gida ba.
Daki guda, daki guda. To, shikenan. To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina? Ko waye mai shi ya ɗan gyara tsayuwar shi don ba ma ji, layin na ɗaukewa.
Insha Allah.
Ka ɗan gyara tsayuwar ka, layin ka na ɗaukewa.
Jina.
Eh, yanzu muna jin ka, bismillah.
Nace insha Allah ke kiran daga kasuwa.
Insha Allah.
Eh, na'am. Nace ba.
To, bismillah.
Ke da abokinka. Kuka wani kamar wani
Ka ɗan gyara tsayuwanka, layinka na ɗaukewa, magananka ba ta fitowa sosai.
Kana jina yanzu?
Eh, yanzu ana jin ka, bismillah.
Nace ba. Ke da
Insha Allah ba mu jin ka sam.
Ya zo.
Eh, ka ɗan fita daga inda kake ma. Ka je wuri, ka ɗan sake wuri. Bismillah.
Yanzu.
Wallahi insha Allah ba mu jin ka. Kuma time na tafiya. Salamu alaikum. Na jin layin nan ya cut. Insha Allah ka sake ƙoƙari ka kira. Wa ke magana kuma daga ina?
Ni ne Shaibu Rugga.
Shaibu Rugga, ɗan Hillo, bismillah.
Ranka ya daɗe. Gado, harkar gado dai ne kowa yana tambaya. Na gani wani mata, saboda miji shi yana da arziki, ya zauna te ina jira miji shi ya mutu ya ɗauki gado. Ya zauna, mijin nan duk ya zo ya mutu, ya bari mijin nan.
Sai ta riga mijin mutuwa.
Eh.
Na'am.
To, sai da baya yaran nan wai sun zo su ci gado, ya yi ko?
Yaran shi.
Eh.
To.
Amma ba namijin nan ya haifu yaran.
Gadon wa? Gadon umman?
Eh, gadon umman. Wai da umman shi nan yana da arziki ciki.
Eh. Ɗan Fulani, ban gane tambayar ka ba, gyara tambayar da kyau yanda za ka san gado yana da damuwa. Eh.
Mutumin nan ina da arziki ne.
Yana da arziki, na'am.
Namijin nan.
Eh.
Matan nan ina jira har ya mutu ya ci gado.
Eh.
Sai matan nan ya riga ya mutu. To, sai yaran nan duk ina da yara da ba agolan nan.
Eh.
Su duk wai gaskiya umman su ina da arziki ciki na har sun zama sariya.
Eh.
To, magana nan ka gane ko?
Shi yasa yanzu me suke so a yi?
Wai suna so su samu nasu su duk
Su samu gadon umman. Su agola ne, ba ɗiyoyinta ba ne ko? Ba ita ta haife su ba.
Ba diyan shi ba. Eh, ya zo da su ne.
Na'am.
Eh.
Na'am?
Ya zo da su ne.
Eh.
Agola ne. Eh.
To.
Fulani wai akolare.
Akolare. Cikin Fulatanci kenan. To shi kenan. Ka ji bayani insha Allah.
Saboda Fulani suna saurare, saboda kar ya mistake.
Eh, to.
To, assalamu alaikum.
Hafsa na jin ka, shi yasa ta baka amsa a shirinta na gaba.
Haka dai ya. To, na ji, na gode.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kai ne na ƙarshe.
Wannan shine Musa daga Nima.
Na'am, Malam Musa, bismillah.
Samari ne suka ci gado shi da family brothers shi. Da ya zama na an ba su daki, shi ya yi aure. Ya hayyafa yara hudu. Sai Allah ya karbi ran shi.
Hudu maza duka ko da mata?
Shi da maza da mata.
To.
To she shi samarin Allah ya karbi ran shi, shi ya bar matan shi da yaran. She yanzu family na kura masa ma ita matan ta bar dakin ta je ta nemi aure ta yi. Ita kuma ta ke ba ta yi ta bar yaran, don yaran ba su yi girma ba, ita da yaran sun zauna dakin ta reni yaran, ba ta tashi aure ba. Ya wurin?
Ɗaki ɗaya ne?
Eh?
Ɗaki ɗaya.
Daki ɗaya ne. Daki ɗaya ne. Ita da yaran tana ita da yaran ke kwana cikin, yaran na zuwa school, tana biyan musu fees su suna, amma ana kamar family na kura mata kamar a ta bar musu gidan nan, ya so su sayan.
Eh, amma ɗakin namijin ne ko dai?
Namijin nan.
Eh, to shikenan. To, mun gode. Na jin da kai za mu naɗe tabarman shirin nan. Wato 'yan Accra kun yi ma 'yan Kumashi shamaki kenan. Kun hana su hanya su yi kira. Insha Allah shirinmu na gaba za mu ɗauki mataki a kai, domin suna yawan ƙorafi kan cewa ba sa samu su shigo. Domin haka a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarman shiri. Insha Allah waɗanda suka yi tambaya za su ji amsan tambayoyinsu, kuma za mu tashi daga inda muka tsaya a karatunmu na yau. A madadin Malam Muhammad Hamis Khalil da Abdallah Shamun Bako wanda yake shine producer na wannan shiri, da Raymond wanda ya kula min da na'ura a nan Accra, da kuma wato Audu Zahid daga can Kumashi, ni Idris Abdallah nake cewa kada ku yi nisa da akwatunan rediyon ku. Hafsat Kadir English tana nan za ta kawo muku shiri tare da wato Abdulrahman Yaƙi daga ƙasar Amurka. Insha Allah sai ku kasance da mu shiri na gaba. Salamu alaikum.
As he promised, he will always be there to bless us, to bless us, to bless us, to bless us,